Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a wannan nasiha ta da muke takaitacciya dangane da al'amuran suka shafi rayuwar musulmi. Muna tunatar da 'yan uwa muhimmanci na yin layya. Layya, yanka dabba a lokacin babbar sallah, shari'a ne, addini ne, kuma Allah ne ya yi umarni da a yi. Fasalli li rabbika wanhar, kai sallah domin Ubangijinka kuma kai yanka, ka zubar da jini a wannan sallah ta babbar sallah, a wannan rana ta babbar sallah. Wal buduna ja'alnaha lakum min sha'airillah fadhkuru smallahi alaiha sawaf. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi layya, sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi layya, tabi'ai sun yi layya, tabi'i tabi'ina su ma sun yi layya. So layya shari'a ce, layya addini ne. Da yawa daga cikin mutane suna yaudarar kansu, suna kuma bata kansu lokaci, suna ganin suna yi wa Allah wayo wai a tunaninsu. A ga mutum yana da wadata, yana da rufin asiri, amma ba zai yanka dabba ba, yana ganin cewa ba wajibi ba ne, ba dole ba ne. Zance mafi inganci a cikin maganganun malamai da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar da ayoyin Alkur'ani, layya wajibi ne, dole ne a yi ga wanda yake da hali, wanda yake da iko. Dan manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi sahihi ingantacce, duk wanda ya samu dama yake da iko bai yanka abin yanka ba, kai yadda ya kusanci wurin sallar mu. Hadisin Ibnu Majah, man wajada sa'atan falam yudahi fala yaqrabanna masjidana ko musallana. Wanda ya samu iko, wanda ya samu dama, wanda ya samu hali, ya ƙi ya yanka abin yanka, yana yi wa Ubangiji ruwa. Allah ya ce, Annabi ya ce, kar ma ya kusanci wajen sallar mu na Idi. Yanzu ashe kaga abin da Annabi zai ce kakka yadda ka je wurin mu na Idi. Kaga wannan abu yana da muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske. Sannan kuma mutum yana da hali, kana da iko, dan me zaka yi Ubangiji rowa? A banzan bazara ma sai mutum ya kashe kuɗi. Mutane suna kashe kuɗi a biki, suna kashe kuɗi a yawon duniya, suna kashe kuɗi a shirme, abin da bai da amfani la duniya wala lahira. Amma idan an zo layya sai ga mutane sun ƙi su yi layya. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Muna fatan musulmi za su faɗaka, su tashi daga wannan rafkana. Allah ne ya baku iko, ya baku wadata. Ubangiji nan da ya baka wadata shi ya ce ka yanka dan shi. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Naman da kake yankawa ba shine zai samu Ubangiji ba, jinin da kake zubarwa ba shine zai samu Ubangiji ba. Yanaluhu taqwa minkum, tsoron Allah da taqawan nan dai daga gare ku shine zai samu Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ashe yanka abun layya tsoron Allah ne, ashe yin layya taqawa ne. So yana da kyau ƴan uwanmu, mazanmu da matanmu, yaranmu da ƙanananmu, duk wanda ya samu dama ya yi layya, ya yanka abun yanka, don wannan koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadisi ya tabbata manzon Allah ya yi layya da raƙumi 100, ya yanka dabba 100. Ka duba wadatar da Ubangiji ya maka, amma kai sai ka tsaya akan ɗan ƙaramin rago ka fi zuru. Ka duba rufin asirin da Ubangiji ya maka, ka je ka samu matacciyar dabba wacce take bata da lafiya, wacce take bata da kitse, wacce take bata da nama, ka zo wai tunda Allah za a yankawa bari ka yanka Ubangiji wannan kafi zuru, a kama a tafi da shi, ko a karɓa ko kada a karɓa. Wannan yana cikin munan ladabi ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala da rashin gamsuwa da irin ni'ima da Allah madaukakin sarki ya maka a matsayinka na musulmi. Lokaci ne na farin ciki, lokacin laye, lokaci ne na jin daɗi, lokaci ne na yalwatawa 'yan uwa, lokaci ne na nuna ainihin wato wadatar da Ubangiji ya maka. Bai kamata mutum ya zo ya sakaci ya yi wasa da wannan dama da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya bashi ba. Maza ku yanka, ku yanka wa matanku, ku ba su kuɗi su saya. A daina zuwa ana yanka rago ɗaya a gida a ce kowa da kowa a ciki. Na yadda shari'a ta ba da dama a yi mai gida ya ce ya hada da iyalansa, amma inda hali ɗebi kuɗi ka ba wa iyalinka ta yanka nata ragon. Inda hali ɗebi kuɗi ka ba wa 'ya'yanka su yanka nasu ragon. Inda hali ba wa maƙotanka, inda hali ba wa ɗalibanka, inda hali ba wa yaranka na kasuwa. Ka sayi dabbobi 1000 ka ɗauka ka ba wa mabukata su je su yanka saboda Allah. Idan kun yi wannan, kun yi koyi da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. A wadatar da talakawa daga talauci a ranar sallah, a wadatar da talakawa su ci nama su more, saboda lokaci ne na cin nama, lokaci ne na ainihin wato yalwatawa makota, lokaci ne na taimakawa mabukata. So ya ku yan uwana, mu daina zuwa muna yin rowa, mu ƙi mu yanka wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala waɗannan dabbobi da ya umarce mu mu yanka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi layya, ya yanka raƙuma. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yanka bujuma. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yanka raguna.
Duka wannan babu wanda bai yi ba, duk gaba ɗaya an ruwaito a riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi da su. Ashe wannan yana nuna mana kamata ya muhimmatu mu yi tanaji, kada mu zauna mu ce za mu yi wa Ubangiji rowa. A cikin albashinka ka zare ka yanka, a cikin kuɗin kasuwancinka ka zare ka yanka, a cikin mu'amalolinka ka zara ka yanka. Kada ka ce ba zan yi ba, ina jiran ta takaffufin nas, kana bin mutane kana roƙon nama. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Allah ya ganar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.